الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه. Hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1448, wanda ya yi daidai da 29 ga watan bakwai, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke babi mai bayanin yadda ake kiran sallah ko ya kiran sallah yake, kaifal azanu, ya kiran sallah shike. Hadisi na 504. Malla ya ce haddathana an-Nufaili Ibrahim ibn Isma'il ibn Abdul Malik ibn Abi Mahzurata. Ibrahim dan Isma'ilu dan Abdul Malik dan Abu Mahzurata, wato tattaba kunne za a cewa na Abu Mahzurata dan Abdul Maliki. Shi ko Isma'il, shi dan Isma'ilu ne, shi ko Isma'ilu dan Abdul Malik, Abdul Malik dan Abu Mahzurata. Ya zan kamar kama kunne gare shi kenan. Kala ya ce sami'tu jaddi, na ji kakana, shine Abdul Malik ibn Abi Mahzurata, Abdul Malik dan Abu Mahzurata, kaka ne kenan. Yaskuru, shina ambata, annahu shi sami'a Aba Mahzurata, ya ji Abu Mahzurata, ya ce Abdul Maliki ya ji Abu Mahzurata yana cewa, yau direct kenan ko ba daga Ibnu Mahairizan ba, nace ba daga Ibnu Mahairizan ba, direct shi Abdul Maliki ya ji mahaifi ne Abu Mahzurata ya ƙulu, shana cewa alqa alayya Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jefa kiran al'azani, kiran sallah, alayya gare ni, ma'ana ya koya mini kiran sallah, yana karanta kiran sallah yana saurare, harfan harfan, harafi bayan harafi. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabbara nawa? Kabbara uku. Ga wannan riwaya ta wato Ibrahim ibn Isma'il ibn Abdul Malik ibn Abu Mahzurat, Abi Mahz, eh, huɗu ko nan uku ya kawo. Na'am, huɗu kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Da tarbi'i kenan. Nan bai ambaci tarji'i ba, ya kawo su huɗu jere amma bai ambaci tarji'i ba. Na'am, bai ambaci tarji'i ba, ya kawo su kabbarori guda huɗu jere kamar dai hadisin da ya gabata. Shi ma bai yi wanda ya ambaci tarji'i can, ya ce sannan famudda min sautika, sannan ka koma miƙa sautinka, ka kunkoma sannan ka miƙa sautinka, hadisin da ya gabata. To nan bai ambaci tarji'i ba. Na'am. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah. Qala ya ce wa kana yaqulu fil fajri as-salatu khairu minan nawm. Ya kasance shina cewa as-salatu khairu minan nawmi fil fajr, ga sallar asubahin, ga sallar asuba, in kiran sallar asuba ne to yana cewa as-salatu khairu minan nawm. Na'am. To wannan shi ma so biyu, marratayn, so biyu. حدثنا محمد بن داود الإسكندري قال حدثنا زياد يعني ابن يونس، زياد بن يونس، عن نافع بن عمر، دق نافع بن عمر الجمحي، عن عبد الملك بن أبي محذورة، يا كربو دق عبد الملك دان أبو محذورة، shi ko akhbarahu, ya labarta mai, anna an Abdullah ibn Muhairizin al-Jumahi, cewa Abdullah ibn Muhairizin, kamar hadisin da ya gabata kenan, tsakanin Abdul Malik ibn Abi Mahzurata akwai Abdullah ibn Muhairizin.
Wanda saɓanin wannan riwaya da ta gabata yanzu, kaga babu Ibn Mahariz ciki. An Abi Mahzurata anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama allamahu al-adhan, ya sanashe shi kiran sallah, ya koya mishi kiran sallah. Na'am. Ya kulu, shina cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma zakara, sannan ya ambaci misla adhan hadisi Ibn Jurayj an Abdul Malik ibn Abdul an Abdul Aziz ibn an Abdul Aziz ibn Abdul Malik. Wato ya ambaci irin hadisin Ibn Jurayj wanda ya gabata shekaran jiya, wanda muka karanta shekaran jiya, ka gane, wanda ya ce حدثنا أبو عاصم حدثنا ابن جريج أخبرني ابن عبد الملك ابن أبي محذورة. To sai ambaci iri ne, wato amma bambanci can kabbara huɗu ne, nan kuma kabbara biyu ne, shi ab bambanci, nan kabbara biyu ne. Na'am. Wa ma'anahu, ya ambaci iri ne, wa ma'anahu da kuma ma'ana ta duk guda ne, bambanci kawai shine nan kabbara biyu ne, can kuma kabbara guda ne, kabbara huɗu ne. To nan shi na mai sharhi ya ce, shi Asanhara Furi ya ce Imamu Daraqutni ya hadda hadisin Abdul Malik ibn Dinarin babu labzin Allahu akbar Allahu akbar marratayn ciki. Babu wannan cewa marratayn babu shi ciki. Na'am. Na'am. To qala abu fi hadisi Malik ibn Dinar qala sa'altu ibn Abi a'a. Haka nan ko? Ko qala Abu Dawud ya ce wa fi hadisi Malik ibn Dinar, cikin hadisin Malik ibn Dinar wanda mun ka gabata shekaran jiya, qala ya ce sa'altu ibn Abi Mahzurata, na tambayi ibn Abi Mahzurata, qultu nace haddithni an azani abika, ba ni labari daga kiran sallar mahaifinka, shi Abdul Maliki ibn Abi Mahzurata ko Abdul Aziz ibn Abi Mahzurata, tunda wannan nawa ne na Abdul Maliki ne ai ko nace na Abdul Maliki ne. Yawwa, ni tambaye shi ya ce ka labarta min ya mahaifinka ke kiran sallah. To fa zakara, sai ya ambaci kiran sallan nan an Rasulullahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara, ya ambaci kiran sallah, fa qala ya ce Allahu akbar Allahu akbar qad, kawai babu biyu, wai babu huduntawa, kabbara biyu ba huɗu ba. To wa kadhalika hadithu Ja'far, haka nan dai hayyau hadisin Ja'far ibn Sulaiman an ibn Abi Mahzurata, daga ibn Abi Mahzurata, hadisin da Sulaimanu ya ruwaita daga ibn Abi Mahzurata an ammihi an jaddihi, daga ammi ne, an jaddihi, daga kaka ne. To shi nan batun an ammihi wa jaddihi, to mallamai sun yi maganganu ciki, suka ce abin da az-zahiri cewa annal murada min ibn Abi Mahzurata fi hadha sanadi ibn ibn ibnihi, cewar da an kai ibn Abi Mahzurata nan ba ana nuhin ɗane ba, ana nuhin ɗan ɗane, ɗan ɗane shi aka nuhi, saboda Larabawa suna idalaƙin ɗan ɗan ɗa, suna idalaƙin ɗa ga ɗan ɗa, suna idalaƙin ɗa ga jika, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce annabi Abdul Muttalibi. To nan suna nuhin daga ɗan ɗa ne ba daga ɗa ne ba. Don Ibnu Abi Mahzurata la yarwi an ammihi, shi Ibnu Abi Mahzurata ɗan Abu Mahzurata, ko Abdul Maliki ko Abdul Aziz ɗin duka ba su yi riwaya daga amminsu ba, tunda abin da an ka ce yadda hadisin yake, Ja'far ibn Sulaiman an ibn Abi Mahzurata, daga ibn Abi Mahzurata. To shi Ibn Abi Mahzurata ɗin ga an ammihi, daga ammi ne. Kaga kamar dai can ka san tsakanin Abdul Maliki Akwai Ibnu Mahairiza, Abdullahi ibn Mahairiza. To nan sai an ka ce ɗan Abu Mahazurata Abdulmaliki kenan ko Abdulaziz daga ammi ne. In an ka ce ammi ne, ana nuhin ƙanan Abu Mahazurata kenan, ɗan uwa ne. To sun ka ce to mai yiwa na ba ɗa ne aka nuhi na tsatso ne ba, Abdulmaliki ko Abdulaziz, ana nuhin ɗan ɗa ne. In an ka ce ɗan ɗa ne ya rawaita daga ammi ne kenan, ya rawaita ko dai daga Abdulmaliki ko daga Abdulaziz. Eh, to haka sun ka ce. Sun ka ce domin ɗan Abu Mahazurata, ma'ana duk wanda a ɗa ne ciki, la yaru an ammihi, ba shi riwaya daga ammi ne, bai da wani, babu wani ammi ne wanda ya rawaici hadisi daga gare shi, ma'ana ɗan uwan Abu Mahazurata. Ai an akhihi, an akhi Abi Mahazurata, daga ɗan uwa ne. Walam yathbut anna akha Abi Mahazurata aslama, sannan bai tabbata ba gaba ɗaya cewa ɗan uwan Abu Mahazurata ya musulunta. Duk cikin ƴan uwa ne ba a san wanda ya musulunta ba, balle a ce wani yaro ya ci hadisi gare shi. Ha Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani cikin Tahdhibut Tahdhib ya ce, Ibn Jaririn ya ce da wani ne, kana li Abi Mahzurata akhun yusamma Unaysa. Shi Abu Mahzurata lalle yana da ɗan uwa ana ce mai Unais. Kutil yawm Badrin kafira. Wurin yaƙin Badar an kashe cikin wannan aka kashe 70 ɗin wurin yaƙin Badar. Don haka fala yumkinu an yarwiya Ibnu Abi Mahzurata wa huwa Abdul Malik. Bai yiwa a ce Abdul Malik dan Abu Mahzurata ya rawaita da gare shi, tunda tun wurin yaƙin Badar an kashe shi. Sannan ko ba a kashe shi ba dai, sannan kahiri na kahin ya mutu. Don haka bal huwa yarwi an abihi bila wasitatin. Abinda aka sani, shi Abdul Malik ibn Abi Mahzurata shina ruwaita kai tsaye daga mahaifi ne bila wasitatan bayanahuma, kamar hadisan da sun ka gabata. Ya ruwaita daga Ibn Mahairizin da wasita, sannan ya ruwaita daga mahaifi ne kai tsaye, shi abinda an ka sani. Kila an fahimci bayanin ko? To shi na to sun ka ce dai mai yiwa na in ma dai a ce waton animna Abi Mahazurata, daga Ibnu Abi Mahazurata ana nuhin jika ne, in ma dai ya zan ɗan Abdul Azizi ko ɗan Abdul Maliki. An ammihi, daga ammi ne Abdul Maliki, ya zan kila ɗan Abdul Azizi na ya rawaita daga wan baba ne ko ƙanin baba ne, shine Abdul Maliki. Shi yasa an ka ce an ammihi. Sun ka ce a'a, kuma mai yiwa ne cewa waton shi Ibnu Mahairizin, Abdullahi ibn Mahairizin, maraye ne, kamar yadda muka yi bayani can baya ko, ya tashi ƙarƙashin Ibnu Abi Mahzurata, shi ya reno ne. Ya tashi tare da wa? Eh? Ya tashi tare da su Abdul Malik da Abdul Aziz. Bisa ga tawilin cewa Ibnu Abi Mahzurata ana nuhin jikan Abu Mahzurata. To sai a ce an ammihi, ammi ne da ya rawaita daga rai shine Ibnu Mahairizin. Ibnu Mahairizin gare shi ya riwaya. Ko kaga ya rawaita daga ammi ne, kanin baba ne ko wan baba ne, tunda kaga wanda a ɗan reno gare ka matsayin ɗanka shike. Don haka ya rawaita daga ammi ne, shine Ibnu Mahairiza. To haka dai sun kai ta waɗannan tawilolin. Na'am. An jaddihi, daga kaka ne shine Abu Mahzurata. Na'am. To illa annahu, to shi na dai sun ka ce wato wannan hadisi, shi Al-Hafiz fi Tahzib Tahzib ya ce wannan da yana nuna kenan Abdul Aziz shina da riwaya daga baba ne Abdul Maliki. Sannan shina daga riwaya daga kaka ne shine Abu Mahzurata. Koko shina riwaya daga ammi ne shine Ibn Mahairiz. Don haka shi na sun kace to sai ta haka nan ɗai shaka hita. Sannan shi mai wannan littafi Al-Allamatu Khalil ibn Ahmad As-Sanharafuri mai Bazlul Majhudi ya ce na yi bincike iya bincike na. Yace ban ga irin wannan siyaki ba in ba ga Abu Dawuda ba. Amma yana daga cikin hadisan da shi Abu Dawud ya kaɗaita gare su, ya tafarrudi gare su.
Illa annahu, sai dai shi ga riwayar wannan kenan ci gaba. Illa annahu, sai dai shi Ja'far ibn Sulaiman qala, ya ce cikin hadisi ne, summa turji'u ko tarji'u? Eh? Summa tarja, sannan ka yi tarji'i, ka konkoma, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, fatarfa'u, ka ɗaukakar da sautaka, sautinka. Eh? Fatarafa, ka ɗaukakar da, summa tarja fatarafa, sannan ka ɗaukakar da sautaka, sautinka. Eh, kenan kunkuma da za ka yi kai tsaye sai ka ɗaukakar da sautin kauran kunkuma wannan, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ka gani makin ka kunkuma shi na in ma dai ya zan ka ɗaukakar da sautinka ga waɗancan, ka yi tarji'insu, ka ɗaukakar da sautinka, in ka ƙare sannan ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. To shi na koko ya zama dai ka koma ɗaukakar da sautinka, ka konkoma, ka koma ɗaukakar da sautinka, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Yana sai ka ce wannan ƙari cikin hadisin Ja'far ibn Sulaiman take, wannan tarji'i ga kabbara baya cikin irin hadisin Malik ibn Dinarin da anka ce iri ne yana ba ɗaya suke ba. Na'am. حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن عمرو بن مرة قال يتي سمعت ابن أبي ليلى، ناجي ملا ابن أبي ليلى، الإمام العلامة الحافظ ابن أبي ليلى، babban mallamin nan daga cikin tabi'ai. An ce an haife shi lokacin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, ko sun ce lokacin Sayyidina Umar. Ya karanci Qur'ani ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya karance shi gare shi. Yace na abuci Aliyu na Abi Talib cikin halin tafiya ta da cikin halin zaman gida ne, duk inda ya sa kafa ta tare muka tafiya. Shi Ibn Abi Layla ya ce duk inda Ali Abdurrahman ibn Abi Layla, ba Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla ba, aw ba shi ba, don ko shi ana ce mai Ibn Abi Layla, to babban Abdurrahman ibn Abi Layla. Yace da yawa kan wasu maganganu da aka yi dangane da Aliyu na Abi Talib a ce an ji a gare, ce gaskiya ba haka nan na ba, don ni dai ban ji su ba. Babban mutum na yana daga cikin manyan-manyan tabi'ai. Yace na riski sahabi 120 cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina, al-Ansar. Babban mallami na ƙwarai. Daga cikin waɗanda sun kai karatu gare shi akwai Ali ibn Madini, akwai Ibn Sirina. Ibn Sirina yana daga cikin waɗanda sun kai karatu gare shi. Na'am. To cikin da ya ce na riski sahabi 120, ya ce to kowannen su cikin sahabban nan da na riska, ya ce kowane an tambaye shi fatawa, to ya haison a zo a tambayi wani dan uwa ne, ya ce to Allah ku tayi wurin wani, ba wai dan bai sani ba, saboda tsoro da kuma haɗarin da a cikin ba da fatawa kai tsaye. Ya haison dan uwa ne sahabi ya bashe ta, bai ba su haka ɗaya ka tsatsan ya ce ga abin da a hukunci. Na'am. Mutai. To tahawwala sanad, wato isnadi ya juya. Wa haddathana ibn al-Musanna, Muhammad ibn al-Musanna ya bani labari. Qala haddathana Muhammad ibn Ja'far. Muhammad ibn Ja'far ya ba mu labari, shine wa Muhammad ibn Ja'far shine Gundar. Gundar shine Muhammad ibn Ja'far. Daga cikin waɗannan wannan haddasana Gundar kala cikin rijalul Buhari a Gundar. Na'am.
To shi Gundaru yana daga cikin manyan-manyan mallamai, suna ce mai Alhafizul Mujawwad as-Sabt, haka al-Imam az-Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala ya faɗa mai. Ana ce mai Abu Abdullahi al-Hudhali. Daga cikin wanda suka yi karatu gare shi akwai Ahmad ibn Hanbal da Ibn Ma'in da Ishaq ibn Rahawayh da Abubakar ibn Abi Shaybata da Amr ibn Ali da Muhammad ibn Bashar da Muhammad ibn Musanna da kuma Ali ibn al-Madini da Muhammad ibn Sirin, duk sun yi karatu gare shi. Babban mutum na. Sannan idan ka ga sahabi Imam al-Bukhari ya ce haddasana Muhammadun an Shu'bata, to shi yakan yi. In ya ce Muhammadun an Shu'bata, to Gundaru yakan yi, Muhammad ibn Ja'far. Ba sai ya ce Muhammad ibn Ja'far ba. Inda ya ce Muhammadun kaga an Shu'bata, to shi yakan yi. Ya yi da laƙin Muhammadu daga Shu'ba. Akwai hadisai ne zai yawa cikin Buhari. Na'am. Wata rana Yahya ibn Ma'in ya ce wata rana Gundaru, don an ce shi sabtun na littaf sabtun na, wato yana cikin waɗanda ba a taɓa ganin kurinsu ba. An bi, an bi, an bi ga haddace, an bi ga littafai ne, ba a taɓa samun kure ne. Yace wata rana ya hito inda muke da littafai ne, ya ɗauko buhu na littafai ne waɗanda yaka rubuta hadisai, ya zubi, ya ce ku bincika ga yanan, duk abin da kun gani na kure ku faɗa min. Yace mun kadiba haddani, Yahya ibn Ma'in ya ce haddani mun kadiba, amma lalle ba mu ga kure ko guda ba cikin littafin nan nashi waɗanda ya rubuta. Manyan mutane. To yana cikin rijalul Bukhari, rijalul sahihul Bukhari. Na'am. An Shu'bata, daga Shu'ba, an Amr ibn Murata, daga Amr ibn Murata, kala ya ce sami'tu Abi Layla, sami'tu ibn Abi Layla, na ji Abdurrahman ibn Abi Layla kala ya ce, shi ibn Abi Layla, uhilati salatu thalathata ahwal, an samu canji ga sallah, ko an wa sallah canji thalathata ahwalin, juye juye uku, an juyar da yanayi na hali na sallah har juyi uku, sallah ta samu canji har canji guda uku. Na'am. Qala ya ce shi Abdurrahman ibn Abi Layla, wa haddathana ashabuna, ashabuna sahabbanmu ko mutanenmu ko mallamanmu, wa haddathana sun ba mu labari. To wal muradu abin nuhi bihim da su as-sahabatu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su aka nuhi. Haka su dukkanin masu riwaya da gare shi suka ce abin da ake nuhi, abin da yake nuhi nan da ya ce ashabuna, yana nuhin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Koko ga wata riwaya, akwai riwaya da ta taho a wadda a mashiyar ruwaita daga Amr ibn Marata an Abdurrahman ibn Abi Layla, ya ce haddathana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya nuna cewa da ya ashabuna yana nuhin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuhin mallaman mu, tunda ya haɗu da sahabi 120. To kaga kenan hadisi baya da inqida'i, lahiyalu hadisi yake. Amma in yana nuhin ashabuna, yana nuhin wasu ba sahabban manzon Allah ba, yana nuhin wasu mallamai daga cikin mallamai ne, to hadisi ya zama mursali, an samu inqida'i ga hadisi kenan. Na'am. Amma saboda wannan riwaya wadda a mashayar ruwaita, sun ka ce to lalle ne yana nuhin ashabuna da ya ce, to yana nuhin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sun ba mu labari anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce laqad a'jabani an takuna salatul muslimina aw al mu'minina wahidatan. Haƙiƙa yana burge ni an takuna salatul muslimina, sallan musulmi ta zamo ko sallan mu'minai ta zamo wahidatan, sallah guda bai guda. Ka gane wai canje-canjen da an ka samu na salloli suna zai faɗa mana. Canji na farko wanda shi na mallan zai kawa da ƙissa mai tsawo, da in an taho za a yi sallah, in an katar da sallah, in mutum ya taho sai ya tambaya, sai ya ce raka'a nawa an kai. In ya tambaya sai a yi mai haka, raka'a guda ko raka'a biyu ko raka'a uku ko cikin ta huɗu ta aiki, sai ya san tai. To in an ka ce mai raka'a guda an kai, to sai ya yi kwarare, ai an san kwarare.
Sai ya ƙoƙari zumu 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 ya yi sallar nan raka'a guda, sai ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda an ka tsere ma da raka'a biyu haka, wanda an ka tsere ma da raka'a uku haka, zai kama kwarare birin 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 har ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da haka sallah take. To shi na zai karanta mana. Yace na so ya zan sallar muminai ta zamo sallah guda, hatta laqad hamamtu, har na yi nuhi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, an abussa rajulan, in watsa rajulan mutum, wayan aika shi fidduri cikin rijalan, yawwa ya bata min shi wallahi, rijalan maza ya zai fidduri cikin gidaje, in tura mutane in watsa su cikin unguwanni da gidaddaji, yunaduna suna kiran annasa mutane bihina salati da lokacin sallah. Hannun so tunda kaga lokacin ba a shar'anta kiran sallah ba ko, don haka mutane kirdada suka yi na lokacin sallah yayi, sai su taho masallaci. To ko da suka taho, Annabi ya tadda sallah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda annan. To sai su yi ƙoƙari su yi abin da sai kubce musu na sallah. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na so ya zan in kama tura mutane cikin gidaje da unguwanni, ana ce ma mutane lokacin sallah yayi. Ya na'am, wa hatta hamamtu, kuma har na yi nuhin an amura rijalan, in umarci wasu mazaizai, ya kumuna da ke tsayuwa alal adami, bisa ga katangin ne ginoni, a hau ginoni na gidaddajin mutane, jama'u udumi, a hau katangayye na mutane, yuna daunar musulmina, suna kiran musulmi bihini salatu da lokacin sallah. Hanni ni nuhin haka nan in tura mutane in ci a hau ginoni ana kiran mutane su taho su ko a taho zuwa sallah, a taho zuwa sallah, as-salatu jami'atun. Illa an naqasu, hatta naqasu kai, har sai da mutane sun ka kai suna buga gidigo. Har yanzan saboda mutane wato su nema ma kansu mahita kenan ko, in lokacin sallah yayi sai mutane su ɗauko gidigo suna bugawa, suna bugawa. Aukadu an yankusu, ko ku har sun yi kusa su buga gidigon, ba su kai ga bugawa ba, har an kai wannan yanayin tsir kaɗan, kamar hadisin da ya gabata ko, har Annabi ya tashi umarni da a buga gidigo, tare da ya yi aiki irin aikin Nasara, amma zamowar Nasara sun fi kusanci ga musulmi, ya hasun da shi unhwani da abin da ya dace da addininsu bisa ga abin da ya dace da addinin Yahudawa na busa ƙaho. To har an ka kai ga haka nan. Ƙala, sai Abdurrahman ibn Abi Layla ya ce, faja'a rajulun. Nan ƙala ya ce kela yana nuhin su sahabban nan dai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce faja'a rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo, shine wannan kenan ko Abdullah ibn Zaid. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni lamma raja'atu, haƙiƙani lokacin da na koma zuwa gida kenan daga inda kake ya Rasulullah. Lima ra'aytu min ihtimamika ra'aytu rajulan, ra'aytu na ga rajulan wani mutum, wani mutum, ma'ana na ya maholki. To don mene maholkin? Lima ra'aytu, don abin da na gani, min ihtimamika, na himmantuwarka ga samar da hanya ko neman hanya ta yadda za a sanar da mutane lokacin sallah yayi. To akan na tahi da haka nan, tunda kun san ga wancan hadisi ya ce fansarfa Abdullah ibn Zaid wa huwa muhtammun bi hammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin mu na farko kenan ku. Abdullah ibn Zaid ya juya shina wanda ya himmantu ko yana mai damuwa da damuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda za a samar da wata hanya wadda za a sanar da mutane ya za a yi kiran sallah. To saboda haka nan suka ce wannan kamar wannan lamu lamul illati ce da ya ce ra'aitu rajulan, na yi maholkin wani mutum saboda abin da na gani na himmantuwarka ga samar da wata hanya wadda za a sanar da mutane lokacin sallah yayi. Ta zama lamun illa Kuma wannan jari da majaruri ya ta'alluki ga wannan fi'ili. Koko sun ka ce waton shi wannan lima ra'aitu, lima ɗin nan jari da majarurin yayi ta'alluki ga abin da ake kaddarawa. Ai wa hukuntu muhtamman bi ihtimamika, na kasance wanda ya himmantu. To kuntum muhtamman ɗin nan, lima ɗin nan wanda ya ta'alluki na ga kuntum muhtamman, ya yi ta'alluki gare shi. Na'am. To niga wani mutum ka anna alaihi saubaini, kamar akwai wasu wahi biyu alaihi bisa gare shi, akhdaraini koraye guda biyu, kamar hadisin da ya gabata. Faqama, sai ya tsayo, alal masjid, bisa ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa azana, ya kiran sallah, sun maƙada, sannan ya zamna. Da ya kiran sallah ya kare, sannan ya zamna kodatan, dan zama dan jinkiri kaɗan nan. Sun maƙama, sannan ya tashi, fa ƙala, ya koma faɗin mislaha, kwatamkacin kiran sallan nan da ya yi. Kaga ga nan kenan ya nuna ko ga iqama biyu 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 an kai mata. Illa annahu, sai dai shi ya kulu shina cewa fi hadal marata, ga wannan shudi na biyu na iqama kenan, qad qamati salatu, qad qamati salatu, hasso biyu. To walaula an yaqula nasu, da dai ba don mutane su ce ba, suka ce to qad qamati salatu, a qad qamati salatu so guda kenan. Shi mai sharhi ya ce ai maratayn. Yace walaula an yaqula nasu, ba don mutane su ce ba. To wacce haka nan? Suka ce wannan magana Ibnu Marzuqinta, shi ya ce haka nan. Qala Ibn al-Musanna, Ibn al-Musanna ya ce an taqulu, ba don mutane su ce. Qala Ibn al-Musanna, Ibn al-Musanna ya ce an taqulu, ba don ku ce, la qultu inni kuntu ya qazana, ba don ku tafi zuwa maganganu ba, ku faɗi abin da ban faɗi ba, da na ce wannan mahulkin da ni kamar dai hulke ma nake. Ka gane? Shi Ibnu Marzuqin ya ce, Ibnu al-Musanna ya ce ba don ku ci, walola an ya kulan nasu, shi haka Ibnu Marzuqin ya ce. Amma shi ko Ibnu al-Musanna cewa an taqulu, don kada ku ce, ko ba don kada ku ce ba, ku tafi ku kama cece ku ce, ko ku ce na ce, ku kama faɗin abin da ba haka nan ba. Da qultu inni kuntu ya qazanan, da na ce lalle na kasance falke, inda shi Abdullahi ibn Zaid. Walam yaqul ghayru na'imin, wani mai maholki. Ba maholki na ne kai ba, kamar dai maholkin nan irin abin gannan da aka ca bayyana na'imin wa yaqzan, tsakanin mai bacci da wanda ya hulki. To shi ca ba don kakkwate ku kama haɗin na ce ayyamin wahayin maholki ba, ayyamin wahayin kiran sallah ba, da na ce falke nake. Na'am. Wa qala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa qala Ibn al-Musanna, shi ko Ibn al-Musanna ya ce laqad araka Allah, haqiqa shi ibn qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laqad araka Allah, ga ruwaya Ibn al-Musanna haka manzo Allah ya ce. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to mina na ya ce, to sai Ibn al-Musanna ya ce ga abin da manzon Allah ya ce laqad araka Allahu khairan, haƙiƙa Allah ya gwada maka alkhairi. Amma walam yaqum Umar Amru, kai Amru ibn Murata bai ce laqad ba. Kan gani tun da riwaya biyu ta ko akwai riwayar shi Ibn al-Musanna, shi abin da ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laqad araka Allahu khairan. Shi ko Amr ibn Murrata sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama araka Allahu khairan, bai ce laqad ba. Sai mutum famur Bilal, don haka ka umarci Bilal falyu'azzin, shi kira ga mutane. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi haka. Qala, sai Ibnu Abi Layla ya ce hayyo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala Umar, Sai Sayyiduna Umar al-Khattab ya ce ama ku saurara, inni qad ra'aytu mithla alladhi ra'a, haƙiƙa ni na ga kwatamkacin abin nan da Abdullahi ibn Zaid ya gani, irin wannan maholki da Abdullahi ibn Zaid yayi na kiran sallah, haƙiƙa ni na ga iri ne. Garwa da ta gabata kusan kwana 20 da sun ka wuce. Walakin sai dai lamma su biqitu, lokacin da aka rigaye ni, ma'ana Abdullahi ibn Zaid ya rigaye ni da bayani gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, istahayatu, sai na ji kunya da in faɗa min manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ni ma na ga hakan. Qala Ibnu Abi Layla ya ce wa haddathana ashabuna. Yawa gare shi ku? Wallahi hakan tsawo gare. Kamar ma shi aka ma hadisi na biyu. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanan min al-ahwali ya khayra rahimi, su'ali ya tabibi wa hakimi, من النيران يا خير راحمي، على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شتى. نعم.
Cikin karatun Minanul Mannan za mu tashi mas'alatun fi shu'ab al-iman wal mu'min al-kamil fi iqani man qad atamma shu'ab al-iman.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba insha Allah za mu ci gaba da karatun cikin littafi na Minanul Mannani na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullah ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Mallan ya ce mas'alatun fi shu'abil iman, mas'ala ce wanda za a yi bayani ga rahu na imani. Shi imani ya kasu kashi-kashi, rahu daban-daban. To za a yi bayani waɗannan rahun na imani, wato duk khisal waɗanda suke na imani ne, su ne gwargwado Mallam Abdullahi ya tattaro ya kawo mana su cikin wannan littafi kuma ya waƙe su. Zai bi su guda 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 yana faɗa mana kowace khasla daga ciki to khasla ce ta imani, daga cikin wadda zaka ɗabi'antu da ita, da wadda za ka ƙudurta, da wadda za ka ɗabi'antu da ita ka aikata, da wadda za ka bari. Eh, a lalle kan can dushin haɗa ta. Wal mu'minul kamil fi iqani man qad atamma shu'abal imani wa adduha bid'un yali 60 aw 70 hakaza ala shakki rawaw. Na'am. أولها الإيمان بالإله وبصفاته ورسل الله ملائك وكتبه والقدر واليوم الآخر كما في الخبر. محبة الله مع النبي مع حب وبغض في الإله قد لمع. Lokaci ya ba su. Mallan ya ce wal mu'minul kamilu, wanda an mumini cikakke, fi iqanin bisa ga sakankancewa, bisa ga tabbatawa, wanda a cikin cikakken mumini to shine man qara'atan, wannan da ya cika shu'abul imani, rahun na imani. Wanda a mumini cikakke babu gaira, babu sohane ciki, to shine mumini wanda ya cika waɗannan rahu na imani. Mallan ya ce wa addu haƙidansu, wai ma'ana yawansu, bid'un yanki ne yali da ke biye 60 60 au 70 ko 70, bisa ga saɓanin riwaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna aw sab'una shu'batan. Imani rehe 70 da wani abuna. In an ka ce bid'u yana fara da uku zuwa sama, ko da uku, ko da bakwai, ko da biyar, ko da bakwai, ko da tara. Aw sittuna ko aw sab'una ko 70 da wani abu na. Imani rehe 70 da wani abu na ko 60 da wani abu ne, kamar yadda an karwata ga hadisi bisa ga abin nan, bisa ga wannan saɓani.
To shi na dai mallan ya ce warawahu ashabu sunan thalathi bi labz al-iman bid'un wa sab'una bila shakkin. Ma'abuta sunnoni guda uku, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, sun ruwaita suka ce bid'un wa sab'una ba tare da shakka ba. Ba cewa an kai babu shakka ba tare da ruwaya ta shakka ba kawai. Tunda can ya ce aw sittuna aw sab'una, to kawai dai bid'un wa sab'una, don haka 70 da wani abu ne. To suna cewa 73 ne. Haka za ta muka haka rawo suka rawaito shi al shakki bisa ga kokonto. Na'am. Awwaluha, awwaluha na farkon su al-imanu, imani bil ilahi da Allah, wato kai imani da Allah. Na farko kai imani da samun Ubangiji, ka yadda da cewa lalle akwai Ubangiji wanda shine yayi talitta ga baki ɗaya. Sannan ubangijin nan da ya talicce mu lalle ba irin mu ba ne, ga baki ɗaya ba irin mu ba ne. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ce laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu wanda aka kama da Ubangiji. Don haka ubangijin nan da yayi mu ba irin mu ba ne. Yadda ka gane mu haka da wannan talitta tamu mai iyakoki mai jiki wadda ka tattaruwa wuri guda, to ba haka nan Ubangiji yake ba. Subhanahu wata'ala an zalika uluwan kabira. Sannan ka yi imani da akwai Ubangiji, don bai yiwuwa ka ga talitta ɗai ko ka ga abu ɗaya babu wanda ya yi shi. Dukkanin talitta cikin sammai da cikin ƙasai ga baki ɗaya, to lalle duk farari na an yi sadda babu su, to ko lalle akwai wanda ya yi su. To wannan da ya su shine Ubangiji, to kai imani da samuwa ta. Na'am. Haka nan kai imani da sifofi na Ubangiji. Akwai sifofi waɗanda suka wajaba a sifanta Ubangiji da su, akwai abubuwan da ya wajaba a kore mu Ubangiji su. Akwai sifofi waɗanda suka zama ja'izi ga Ubangiji, da yin su da rashin yin su duk ɗaya ga Allah. Kamar talitta talitta, a halatta talitta, kaga ba komi ne ga Ubangiji ba, ba dole ba ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Ubangiji shike talitta abin da ya so, kuma abin da ya zaɓi talittawa, abin da ya so ya aikata, abin da ya so ya bari. Don haka ba dole ba ne yin talitta ga baki ɗaya. Kamar yadda yi ma talitta komi ba dole ba ne ga Ubangiji, wa ma Allah umurun tuftarat. Babu wani abu wanda za a ce dole na ga Ubangiji a farlanta ma Ubangiji shi. To wannan kai imani da Allah subhanahu wataala. Sannan shi wannan imani ga masaba ta Ahlus sunna yazidu bi ziyadatil amali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka. Duk lokacin da ayyukanka na ƙwarai suka yi yawa, suka ƙaru, ibadodi da ayyuka na ƙwarai naka suka ƙaru, to imaninka ya ƙaru ga Ubangiji. Sannan duk lokacin da kyawawan ayyukanka sun ka ragu, to imaninka na raguwa saboda raguwar kyawawan ayyukan nan naka. Don haka za ka ga alama ta imani tana ga wanda ke yawan ibada saboda Allah, mai neman kusanci ga Ubangiji. Duk wanda ya hika ibada, ya hika tsoron Allah, ya hika kusanta Ubangiji ta hanyar ibada da ikhlasi, to ya hika imani. Na'am. Wa bi sifatihi, haka nan da sifofin Ubangiji kamar yadda muka yi bayani. Wa rasulillahi, haka nan kai imani da manzannin Allah. Khaslat ima shu'ba ta uku kenan. Imani da manzannin Allah. Kai imani da cewa annabawan Allah da manzanni ne su annabi 120 da wani abu, daga cikin su akwai 314 ko 13. To daga cikin su kuma akwai guda 25 waɗanda ka san su kai imani da su dole na gare ka. To kai imani da dukkanin manzannin Allah, kuma wajibi na ka san guda 25 waɗannan da Allah subhanahu wataala ambata cikin Alƙur'ani, wajibi na ka san su. Wajibi na ka san su. Sannan dukkanin manzanni wajibi na kai imani da su, dukkanin annabawa wajibi na ka yarda da su. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba wa bambanci tsakaninsu. To kai imani da su, sannan kai imani da cewa dukkaninsu masu gaskiya na, masu riƙon amana ne, sun yi da duk abin da Allah ya ba su na saƙo zuwa ga bayan Allah, ba su rage komi ba, ba su ƙara komi ba, ba su canza komi ba. Sannan ka yi imani da cewa waton ba su ƙarya, ba su cin amana, sannan ba su rage manzanci ba. Duk abin da Allah ya aiko su sun kawo shi. Sannan suna ci, suna sha, suna aure, duk abin da mutane suna rashin lahiya wadda ba ta cutarsuwa gare su, ba ta daƙasa su, kamar yadda dai Shehu Usmanu ya kawo cikin Usuluddin. To wannan wajibi na duk ayi imani da waɗannan mala'ikin. Haka nan mala'iku na Allah. To su mala'ikun Allah wato sifa, wato wata talitta ta Allah subhanahu wata'ala wadda ya talice ta da haske. Allah ya talice su da haske, sannan da wani jismi latifi. Abin da a jismi latifi wato mai tafshi, ba kasifi ba. Abin da aka kasifi, kila in an san kasifi za a gano latifi. Kamar mu yanzu da an ruhe mu cikin ɗakin ga aka kukkuble waje, ba mu iya hita, in dai ba huda ruhin ga mun kai mun ka hita ba, saboda jikinmu kasifin na mai duhu na, ba mu iya hita da mu da sauran talittoci. Saɓanin mala'iku, su jismun na laɗifin da su da aljannu, jiki ne mai tafshi. Duk wanda an ka ruhe wuri, in walda an kai kamar cikin duro an ka walde, to suna iya shiga cikin duro. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna gudana cikin jikin mutum kamar duk inda jini ka gudana, aljannu suna gudana cikin jikin mutum, shedan yana gudana cikin jikin mutum. To su ma mala'iku nuraniyuna na haska kai ne, sannan jikinsu laɗifi na mai tafshi na. Allah subhanahu wata'ala ya ce alhamdulillah fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'a. Allah ya sanya mala'iku su zama manzanni zuwa ga 'yan adam, wai masu kawo alkhairi da kuma saɓanin hakan, suka kawo alhairori kuma suka kawo saɓanin hakan, suka rabawa. Sannan uli ajnihatin, ma'abuta heka-hekai, inji Allah subhanahu wata'ala, ya ce akwai mai biyu biyu biyu, akwai wanda shi mala'iki na heheke biyu gare, akwai masu heheke uku uku, akwai masu fuka-hekai hurhudu. Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Allah na ƙara abin da ya so ga talitta. Akwai mala'iku waɗanda Allah subhanahu wata'ala talitta da ƙari, waɗanda waton kamar Sayyiduna Jibrilu alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gane shi da talitta ta da hihike 600 waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wata rana Jibrilu alaihi salam, annabi ya ce yana son ya gane shi. Ya ce yaushe haka son ka gane? Ya ce da daddare. Ya ce ina kaka son mu haɗu? Ya ce mu haɗu baƙi'a. Cikin dare annabi sallallahu alaihi wasallama ya hita baƙi'a, sai ga sayyiduna Jibrilu alaihi salam ya bayyana gare shi cikin talitta ta da Allah ya yi shi. Ya ce ya gane yana da hihike 600. Ya ce to hihike guda na Jibrilu alaihi salam gaba ɗaya ya shahe sararin sama, ya shahe sararin sama. To shi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a lokacin da an ka aiko da Jibrilu da Israfilu inda annabi sallallahu alaihi wasallama, Israfilu ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai shin kana son ka rayu bawan Allah mabukaci zuwa ga Allah, ko kana son ka rayu manzon Allah kuma basarake? Kana son ka rayu basarake mai komi wanda aka buƙata na duniya fiye da Annabi Sulaiman, ko kana son ka rayu bawan Allah wanda amma buƙaci ko ta yaumin, ko in an samu yau gobe ba a samu? Yace to ni na son in rayu bawan Allah mai buƙata zuwa ga Allah, ya zan yau in na samu gobe ban samu, na son haka. Yana cikin jarabawan da an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tambayi Jibril, ya ce shi wai shi wanga, ya ce talittarka da Allah ya maka wanda ka bayyana gare ta garan ita ta shagaltar shi ne da in tambaye ka wani na ya toye min tambayar ga. Yace ai Israfilu na ya taho inda kake.
Yace ai kana mamakin talittar da Allah ya min, tunda ya san wanda ya gane. To shi na da ya taho yanzu yana kallo ne, gashi ya taho mai da wata sifa wadda ba dama an ce yana bayyana gare da sifa ko ta mutum, musamman Dihiyatul Kalbi, wani cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyawun talitta. Da yawa Jibrilu na taho ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan sifa. To shi na Annabi sai ya kama kallo ne, ya ce ka shagaltu da kallo na, ya ce na shagaltu da kallonka saboda abin da na gani na daggare ka na talittar da Allah ya maka. Yace ai da ka ga Jibrilu, Israfilu shiko. Yace Israfilu abin da an gare shi yake 120, Allah ya mai yake 120. To haka suke, haka suke. Akwai su zaiwa mala'iku daban-daban, kowane da abin da Allah ya bashi na haka haka. Na'am. Oh. 600 ko? 1200 kenan. A 1200 haka, 1200. Ya ninka shi. Na'am. To haka nan na. To wa kutubihi, to haka nan mala'ikun Allah suke, wajibi na mun imani da su. Wa kutubihi, da littattafai Allah waɗanda su Allah subhanahu wataala ya sabka suwa ga annabawa, ga manzanni, waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba. Mun dai ji labarin Suhuf Ibrahim wa Musa, mun ji labarin At-Taura ta Annabi Musa, mun ji labarin Zabura ta Annabi Dawud, mun ji labarin Injila ta Annabi Isa alaihi salam, mun ji labarin koko mun ga Qur'ani gashi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da sauran littattafai na annabawa koko na manzanni waɗanda ba a san da su ba, Allah bai faɗe su ba, bai yi bayanin su ba, tunda ko suhufi Ibrahima ai ba a san su ba, baka taɓa jin an ce ga Allah ya ce cikin littafin Annabi Ibrahim. Suhufi Ibrahim wa Musa, Qur'ani shi ya faɗa mana haka nan. To wajibi na duk ayi imani da waɗannan littattafai, waɗannan dai da Allah ya saukar suwa, banda waɗanga waɗanda an ka canza yanzu, an ka caccanza kamar Attaura da Injila da ita Zabura, duk akwai su, amma duk an caccanza su, an yi ƙare-ƙare, an yi rage-rage, an yi canje-canje. To su waɗannan da kuma ɗumuman wasu mallamai duk an sassa ciki. To waɗancan dai na asali. Wal qadar, haka nan da ƙaddara ta hairi da ta shari, ƙaddara ta Allah wanda ka tahowa gabawa, abin Allah subhanahu wataala ya ƙaddaro gabawa na alkhairi ko na saɓanin haka nan. To mutum shi imani da cewa lalle abin nan daga Allah yake subhanahu wataala. Duk abin da ka gani ka bar ma Allah, Allah shi ya kaddar samuwa ta. Mun yi ta wannan bayani cikin bayanan da sun ka gabata. Wata rana a Ibn Kathirin a cikin Albidaya wan Nihaya ya ce a Sheikh Afifuddin Yusuf ibn Baqqal yana daga cikin manyan-manyan mallamai zahidai masu gudun duniya. Yace lokacin da yana Misira, ya ce sai ya samu labarin Tattar sun to sun ci Bagadada. Cin nan da suka wa Bagadada, suka roshe wurare da yawa cikin Bagadada, kamar dai an rafke Bagadada gaba ɗaya. Aka kakkashe mallamai, aka ƙone littafai, aka ɗau littafai aka zuba cikin Naharul Furat. An ka ce har sai da ruwanta sun ka canza, sun ka yi baki, saboda littafai na musulunci waɗanda an ka sa ana takawa an ka maishe su gada ga ƙoramar Furat. An ka kashe mutane, an ha kashe yara, an ha kashe tsohi, an ha kashe kowa, ba su bari ba. Sai da an haka shekara kusan shekara 2 da rabi babu sarauta, suna riƙe da ragama lokacin Banu Abbas. To shi na ya ce sai na ji wani abu cikin zuciyata, na ga dan mi Allah ya haka nan. Subhanallah, ka san abin ga wani lokaci. Yace sai na ce ya rabbi kaifa haza, ya za ka yi haka? Wa fihim mul atfalu wa man la dhanba lahu, cikin su akwai ƙananan yara da waɗanda ba su yi laihin komai ba ya Allah. In waɗanda sun kai laihi sun ka jawo, to abin ya tsaya gare su ya Ubangiji. Yace to haka da nace sai ne mafalki, sai na ga wani mutum na riƙe da wani littafi. To sai na karɓi littafin, na buɗe haka sai na karanta, ina buɗe littafin sai ga wasu baituttuka.
Da الاعتراض فما الأمر لك ولا الحكم في حركات الفلك ولا تسأل الله عن فعله فمن خاض لجة بحر هلك إليه تسير أمور العباد دع الاعتراض فما أجهلك. Yace ka bar gitta ma Allah ga abin da yayi, ka bar itirali. Famal amru lak, al'amari ba ga hannunka shike ba, naka na al'amari ga hannun Ubangiji shike. Laysa laka min al'amri shay'un, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce to al'amarin ba gari hannunka yake ba. Walal hukmu fi harakatil falak, sannan hukunci ba ga motsin falaki yake ba, a ce kaza ya jawo kaza, kaza ya taho da kaza, a ce juyawar zamani na, a ba haka nan ba ne. Ma'ana wani abu na Allah ya kawo na daggare shi. Wala tas'al Allah an fi'ili, kada ka tambayi Allah daga abin da duk kaga yayi. La yus'alu amma yaf'aluhum yus'aluna. Faman khada lujjata baharin halaka, duk wanda ya kutsa ma tsananin zurhi na teku to zai halaka. Ka zo tsakiyar teku ka ce nu ta za ka yi ka yi iyo, to lalle za ka halaka, ka halaka kanka. Ilaiha tasiru umurul ibad, duk al'amura na bayi zuwa ga Allah suke kasancewa. Don haka ka bal itirali ga Allah. Amma ajhalaka, menene jahilcin ka kai ka jahilci? To shi na ya ce sai na farko sai na to ina tuba ina istighfari zuwa ga Allah. Wal yawmil akhir, da yinin lahira, kuma ayi imani da ranar lahira, yini na ƙarshe, wato ranar tashin alƙiyama kenan, ranar da dukkanin kowa da komi za a koma zuwa ga Allah, ranar da Allah subhanahu wata'ala zai tsishe mu ya tara mu wuri guda domin a yi mana hisabi. Shi tsayin alƙiyama bayan an yi busa, an gargaɗa mutane, kowa da kowa an tafi zuwa ranar wurin hilin taron alƙiyama. Allah shi ya san wurin da za a yi, an ce Baitul Maqdisi ga wasu ruwayoyi. To za a yi tsayanan. Allah ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sanat, cikin yini guda wanda gwargwado ne kwatamkacin shekara 50,000 ga nisan. Duk duniya shekarar ta nawa? Suna cewa shekara 7,000 za ta yi gaba ɗaya. Yanzu cikin ta bakwai muke. To gaba ɗai wannan rayuwar ta duniya, ba ana nufin ƙasar da muke bisa ba, wannan rayuwar ta duniya da bakin lokacin Annabi Adamu zuwa mutum na ƙarshe, duk shekara 7,000 ne za a yi. To yinin na alƙiyama shekara 50,000 na, kowa da irin yadda zai ganin tsawon yinin nan. Akwai wanda yini dai na al'ada da bakin fitowar rana zuwa faɗuwar ta haka za su gane shi, duk abin da za a yi kuma cike za a yi. To kuma za a yi awon, za a yi hisabi, za a yi awon ayyuka, za a hau sarani. Allah ka ƙetare shi mu sha alkausara, mu shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama fil khabari, tamkar yadda zo cikin hadisi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، داه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Alkhairi da lafiya da tsawon da albarka. Sallu ala nabi karim. Al-Muqaddam Sheikh Muhammad Fadil.